Yau fa babban magana, mutane sun je ambassade ɗin Nijar da take a ƙasar Libya domin su rubuta sunansu cikin jirgi na kyauta. Amma kash, wannan al'amari na yau bai yi daɗi ba. Muna matuƙar ba da haƙuri zuwa ga iyaye mata, muna matuƙar ba da haƙuri zuwa ga iyaye maza, muna matuƙar ba da haƙuri zuwa ga matasa shabab waɗanda kuka aje ayyukanku kuka zo wurin wannan al'amari wanda kuma bai yi daɗi ba. Muna mai matuƙar ba ku haƙuri. Mutane sun yi dandazo sun je bakin ambassade saboda kira da aka yi musu na cewa akwai jirgi na taimako wanda zai kai wa al'umma gida ba tare da an amshi ko biyekinsu ba. Mutane sun zo da yawa, amma wannan al'amari ya koma baya, ya kuma kawo cikas, inda ta kai Larabawa suna zagin mutane, wasu ma har da kusan duka, har da harbi da bindiga. Akwai mata iyaye, akwai kuma yara ƙanƙanu. Wannan al'amari bai muna daɗi ba, ya matuƙar harzuƙa mu, ya kuma matuƙar ɓata muna rai. Mun nuna rashin jin daɗin mu akai, mun kuma yi Allah waddai da wannan al'amari. Ba ma fatan irin wannan al'amari ya sake faruwa. Ban haka jama'a, ni Al'amin Ali mai magana da kuma turo muku saƙo a kowane lokaci. Akwai waɗanda za su gani akwai laifina da dai sauran abubuwa. Kada ku manta, hakkin following ɗin da kuke min, hakkin liking da kuke mini shine duk lokacin da adda wani ahbar wanda tabbas ne gaskiya ne, to in zo in gaya muku. Hakkin ku a kaina kenan. Ni kuma gaya min saƙo akai, na kuma na zo na gaya muku. Amma abin da ya kawo cikas ga wannan al'amari na rubutun jirgi, yawan da mutane suka yi da kuma rashin cika alkawari da aka yi ma mutane. An ga mutane sun yi yawa, wasu har da hawan katangin ne, wasu har da ƙoƙarin yin abubuwan da ba su kamata ba. Dole ne hukuma ta ji tsoro, saboda irin wanga abu shi ake ce ma grève. A gida ana yin shi, duk wanda aka tarar ana fashe mai kai, ana iya kai har kisa a yi. Dole ne mutanen nan su gudu su yi awon gaba. Amma fa sun tafka muna abubuwa na asara, sun tafka muna abubuwan da ba su kamata ba. Wasu sun baro aikinsu, wasu sun baro sana'arsu, wasu sun fito daga wani gari sun zo, amma ba su samu wannan abun ba. Bai kamata ba. Jama'a, kar in cika ku da bayani da yawa. Ku je a cikin YouTube mai suna Al'amin Ali, akwai cikakken bayani da muka yi game da wannan al'amari. Je a saman YouTube ku saurari wannan bidiyon da muka aje a yau, saboda mun nuna ɓacin ranmu akai, mun yi Allah wadai akai, sannan kuma mun ba da shawarwarin da ya kamata a bi. Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. A yau yin gada an kira ni an mini wani albishir in gaya muku. Gobe idan Allah ya kai mu rai zan gaya muku shi. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Vive le Niger.